Labaran duniya daga Dala 360.
Farko ga muhimman kanunsu. Sojojin Najeriya sun yi wa 'yan bindiga lugudan wuta ta sama a jihar Kaduna. Gwamnan Kano Injiniya Abba Kabir Yusuf ya musanta rattaba hannu kan wata yarjejeniya da fadar shugaban ƙasa. Daga ƙetare za ku ji cewa shugaban babban taron Majalisar Ɗinkin Duniya karo na 78 Dennis Francis ya ce ƙasar Sin ce mai jagorantar kiyaye ƙa'idojin ɓangarori daban-daban da inganta ci gaba mai ɗorewa a duniya. Masu sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Yau muna Talata 18 ga watan Rajab shekara ta 1445 bayan hijirar fiyayyen halitta Annabi Muhammad, wanda ya daidai da 30 ga watan Janairun 2024. Kanun labaran kuka saurara, yanzu ga cikakkun su tare da ni Usain Abdullahi Ƙofa. Rundunar sojojin saman Najeriya ta ce ta yi wa ayarin wasu 'yan bindiga ruwan wuta da ke kan babura 15 a ƙaramar hukumar Birnin Gwari da ke jihar Kaduna. Rundunar ta ce kowanne babur yana ɗauke da aƙalla mutum biyu, kuma ta ce ta yi nasarar halaka su, kamar yadda daraktan hulɗa da jama'a da sadarwa na rundunar sojojin saman Najeriya Air Vice Marshal Edward Gabkwet ya shaidawa manema labarai cewa sun samu bayanan sirri ne inda suka samu labarin 'yan bindigar akan hanyarsu ta zuwa ƙauyen na Birnin Gwari da ke jihar Kaduna. 'Yan bindigar sun riƙa taka-tsantsan saboda suna tunanin ana bibiyar su, inda daga bisani suka shige wani gida suka ɓoye. Da rundunarmu ta ga hakan sai kawai aka saki bom a kansu, kuma mutum ɗaya bai tsira daga cikinsu ba, in ji Vice Marshal Gabkwet. A cewarsa, ƙaton bom muka jefa musu kuma ba mu samu labarin harin ya shafi farar hula ko da mutum guda ba. Rundunar sojojin saman ta ƙara da cewa ba ta samu cikakken bayanin sunayen 'yan bindigar da aka kashe ba, kuma mutane sun fara goyon bayanmu sun gane cewa waɗannan 'yan bindigar idan aka bar su aka zuba musu idanu za su ci gaba da yin abin da suka ga dama, in ji Vice Marshal Edward Gabkwet. Rundunar sojojin saman ta bayyana cewa ba ta da labarin ko ayarin 'yan bindigar za su kai hari wani wuri. Abin da muka sani shi ne, a ranar 28 ga watan Janairu 2024 sun kai hari kan sojojinmu a Kwanar Mutuwa, kuma tun lokacin muke bibiyar su, in ji Vice Marshal Gabkwet. Gwamnan jihar Kano Abba Kabiru Yusuf ya musanta da kakkausar murya kan rattaba hannu kan wata yarjejeniya da fadar shugaban ƙasa kafin rantsar da shi ranar 12 ga watan Janairun 2024 don neman kotun ƙoli ta tabbatar da shi a matsayin zaɓaɓɓen gwamnan jihar Kano. A wata sanarwa da mai magana da yawun gwamnan, Sunusi Bature Dawakin Tofa da ya fitar a kan wata takarda da ke karaɗe shafukan sada zumunta, wacce ke nuni da amincewar gwamnan kan wasu ƙuduri huɗu tsakaninsa da fadar shugaban ƙasa gabanin nasarar da ya samu a kotun ƙoli a matsayin ƙarya ne, domin jan hankali da nanatawa kan yarjejeniyar ƙarya da ke cewa Gwamna Yusuf ya amince ya sauya sheƙar jam'iyyarsa zuwa jam'iyyar APC mai mulki. Zai ruguza masarautar jihar biyar ko kuma ya bar su, zai dakatar da ruguza gine-gine da ba su halatta ba, sannan zai kafa majalisar dattawa a Kano. Wannan zance ne mara tushe. Gwamnan yana so ya bayyana ƙarara cewa kasancewar ya samu nasarar lashe zaɓensa ta hanyar ƙuri'un jama'ar Kano, kuma hukuncin ƙoli ya sake tabbatar da nasarar tasa, don haka babu wani ɗan siyasa da zai yi masa barazana. Mun ƙaryata wannan jita-jita kuma mun bayyana cewa babu wasu tofe da ƙarairaye-ƙarairaye da za su ɗauke hankalin mai girma gwamnan Kano Abba Kabir Yusuf wajen gabatar da ayyuka da shirye-shiryensa na haɓaka jihar Kano da al'ummarta, a cewar sanarwar. Kuna sauraron labaran ne daga Dala 360 albarka. Za ku iya bibiyar mu ta shafukanmu na sada zumunta YouTube Dala 360, TikTok Dala 360, Instagram Dala 360, har ma da Facebook a pejinmu na jaridar Dala. Sannan za ku iya turo mana da ra'ayoyinku kan labaran da kuka saurara ta lambar mu a WhatsApp 09121684474. Ku dakace mu.
Barkanmu da dawowa, yanzu labaran zai ɗora. Daga ƙasashen ƙetare, shugaban babban taron Majalisar Ɗinkin Duniya karo na 78 Denis Francis ya gode wa ƙasar Sin game da jajircewarta wajen goyon bayan tsarin hulɗar ƙasa da ƙasa ƙarƙashin jagorancin MDD. Ya kuma yabi babbar gudunmawar da jagorancin da Sin take bayarwa cikin harkokin ƙasa da ƙasa. Denis Francis ya bayyana haka ne yayin hira da kamfanin dillancin labarai na Xinhua a hedikwatar MDD da ke New York na Amurka a kwanan baya. Ya kuma jaddada cewa ya kamata a kiyaye ƙudurin babban taron MDD mai lamba ta 2758 da bin manufar ƙasar Sin ɗaya tak. Yana mai cewa ana sa ran Sin za ta ci gaba da taka muhimmiyar rawa a fannonin inganta haɗin gwiwar ƙasa da ƙasa da tinkarar ƙalubalolin duniya da sauransu a nan gaba. Bisa gayyatar da ministan wajen ƙasar Sin Wang ya yi masa, shugaban na babban taron MDD na 78 Denis Francis ya fara ziyarar aiki a ƙasar Sin daga ranar 27 zuwa 31 ga watan Janairu. Duka-duka a nan muka kawo ƙarshen labaran namu na yau, sai dai kafin mu yi sallama ga bitar wasu daga cikin muhimman kanunsu da kuka saurara. Kun ji cewa sojojin Najeriya sun yi wa 'yan bindiga lugudan wuta ta sama a jihar Kaduna. Hakanan kun ji cewa gwamnan Kano Abba Kabiru Yusuf ya musanta rattaba hannu kan wata yarjejeniya da fadar shugaban ƙasa. Sannan daga ƙetare kun ji cewa shugaban babban taron Majalisar Ɗinkin Duniya karo na 78 Denis Francis ya ce ƙasar Sin ce mai jagorantar kiyaye ƙa'idojin ɓangarori daban-daban da inganta ci gaba mai ɗorewa a duniya. Karin maganar mu a yau cewa yake, kayan nama baya kashe raƙumi. A madadin sashin labarai da al'amuran yau da kullum na Dala 360, musamman wanda ya tattara labaran Kabiru Suleiman, sai wanda ya tace su Mustapha Abdulmumin Gyaɗi-Gyaɗi, sai Umar Ishaq Umar Sharaɗa ya sada ni da ku. Ni da na karanto Usaini Abdullahi Ƙofa nake cewa ku ci gaba da kasancewa da Dala 360 tashar albarka.
Dala 360 tashar albarka. Danna mana subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun sanarwa a duk lokacin da muka saki sababbin shirye-shiryenmu na labarai, rahotanni da kuma sharhi akan al'amuran yau da kullum.